Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Ni Na Fi Cancanta. Kashi na 9. No, no Nawaf, dan Allah kar ku faɗa. Domin faɗan wannan magana ka iya kawo dakushe farin cikin gidanmu. Please Nawaf, Saudat, kar ku faɗa. Ku ajiye min sirri na kawai, ni dai ku taya ni da addu'a. Allah ya cire min san Maryam a raina. Saudat ta share hawayen fuskar ta sosai, Rayyan ya bata tausayi. Shikenan ya Rayyan, insha Allah ba zan faɗa ma kowa ba. Godiya Rayyan yayi. Saudat ta yi musu sallama ta tafi dan direba na jiranta. Tana zuwa gida ta sanar da su Ammi ya farka. Ai ba su tsaya komai ba, suka ɗunguma zuwa asibitin. Nan suka samu Nawaf na bashi abinci a baki suna hira. Ami ta fi kowa jin daɗin ganin sa haka. Haka suka ci gaba da tattalin sa har na sati ɗaya, sannan aka sallame shi. Ranar da suka dawo gida, Ammi da Abi suka kira shi ɗakin Abi. Bayan ya gaida su, Ammi ta soma cewa, "Rayyan, ashe har akwai abin da zai dame ka ka kasa faɗa mana? Why Rayyan? Mu fa iyayenka ne." Dago ido yayi yana kallon Ammi da alamar tambaya. "Ban gane ba, Ammi." Abi ya nisa ya ce, "Na san ka san abin da ke damunka, ba sai na ƙara maimaita ma ba. Tambayan da zan maka shine, menene kake so Rayyan, wanda ba za ka iya faɗa mana ba har sai ka kai ga sa abin a ranka?" Kansa aka sai ya girgiza tare da cewa, "Abi, ba abin da ke damuna, ciwo ne kawai daga Allah." "No Rayyan," cewar Ammi. Kuka ta soma mara sauti tana cewa, "Rayyan, bana so na rasa ka, dan Allah ka faɗa mana damuwarka, in dai bai fi ƙarfinmu ba za mu maka, please Rayyan." Ta ƙarasa maganar cikin kuka mai taɓa zuciya. Hawaye Rayyan ya soma, ya rarrafo ya tsugunna a gabanta. Murya na rawa ya ce, "Ammi, ki daina zubar min da hawaye dan Allah, hawayenki masifa ce, please Ammi." Rungumo shi jikinta ta yi, suna kuka dukansu mai sauti. Ammi ta share hawayenta tana shafa bayan shi. "Daina kuka son, ni ma bana son kukanka, ka daina kaji, you are my first born, my first son, ina son ka, bana so na rasa ka. Rayyan, tell me." Abi na gefe sai bin su da ido yake, ya ma rasa bakin magana. Rayyan ya dago idanuwansa da suka rine ya ce, "Ammi, ba abin da ke damuna, believe me, kawai ki taya ni da addu'a." Ganin ya kafe yasa suka share maganan gabaki ɗaya, sai wata sabuwar kulawa da duk 'yan gidan suke bashi. Ba ma kamar Ammi da Raihan, sai Saudat wacce take matuƙar tausaya ma halin da yake ciki. Yau saura sati 2 biki, sa Ami ba zama, haka 'yan matan gidan yau ana can gobe ana can. Abi da kuɗinsa ya haɗa masa surukarsa lefe na gani na faɗa tare da kayan ɗaki. Ammi ta zage sai gyara 'yar nata take kamar ba gobe. Cikin 'yan kwanaki ta yi kyau kamar ba ita ba, sai sheki take. A 'yan kwanakin nan abin duniya ya taru ya yi wa Rayyan yawa. Hakan ya sa ya ma Abi karya na cewa za su je wani conference na likitoci a Abuja, kuma zai ɗauke su sati ɗaya. Haka su Abi suka yarda ya tafi ba da ransu ya so ba. Yana isa Abuja ya kama hotel ya yi zamansa cike da kewa da tunani iri-iri. Saura kwana 10 biki. Kanan da Maryam sai rawar kai ake, ba ma kamar Kanan dan ta ci buri sosai akan bikin. Event 5 za su yi, duk Raihan ne ya ba da kuɗin, dan shi ma akwai ɗaurewa karya gindi. Yau sun dawo daga rabon Ivy, suna shiga bedroom ɗinsu suka samu Saudat kwance kan gado tana waya da Nawaf. Tana ganin su ta yi saurin katse kiran tana muzurai. A tare suka kwashe da dariya. Maryam ta ce, "A adda, ki ma daina wayan cewa mun riga da mun gani. Hala da buro Nawaf ne, dan na ga take-taken shi." Kanan da Maryam suka karasa kwashewa da dariya har da tafawa. Hararar su ta yi, "Eh, shi din ne, ɗan sa ido kawai." "Ahab, ai mun sani, dan rainin wayo. Buro Nawaf din shine yake ta wani babbasarwa," cewar Kanan tana dariya. Sauda ta miƙe ta bi Kanan tana dariya. "Wallahi ku kiyaye ni." Ɗakin Kanan ta fita tana ci gaba da dariya. Ganin ta fita yasa ta tsaya tare da kwafa. Ta dawo ɗakin ta zauna tana kallon Maryam wacce ke ta latse-latse a wayarta da alamar chatting take. "Maryam," Saudat ta kira sunanta. Ta amsa tare da dagowa tana kallonta.
Ina so ki san wani abu ɗaya, Mairo. Aure ba wai dan ana son juna shine aure ba. Maganar auren nan ya zo min ne kawai. Na so a ce kin gane wasu abubuwa wanda ya kamata a ce kin fahimta. Kamar ya? Adda, ban gane abin da kike nufi ba. Murmushi Saudat ta yi, ta ci gaba da cewa, Maryam, ke ƙanwata ce, dole na faɗa miki gaskiya. Komin ɗacinta, tabbas na shaida Raihan na son ki so mai tsanani. Amma tambayan da nake so na miki a nan shine, kin taɓa tsayawa kin fahimci wane ne Raihan? Shi wane ne? Wani irin so yake miki? Kai Maryam ta girgiza alamar a'a. Saudat ta ci gaba da cewa, mutunta juna, haƙuri, riƙon amana duk suna cikin so. Ina so Maryam, kafin ranar ɗaurin aurenki ki tsaya ki tunani. Akwai wani haske da ke binki kina kaucewa. Ki nutsu Maryam, ki yi tunani. Bata jira mai Maryam din za ta ce ba, ta bar ɗakin da sauri. Ita ko Maryam an bar ta cikin duhu, sam bata gane inda maganar Saudat ya dosa ba. Tunani ta so mai har bacci ya ɗauke ta a wajen. Ana saura sati ɗaya Babba da matar shi wacce take ɗauke da tsohon ciki suka iso. Haka ƴan uwan Abi su ma sun fara hallarowa. Ana saura kwana 4 Rayyan ya dawo, ba dan ya so ba, dan Raihan da su Abi ne suka yi ta damunsa da waya, bayan da ya iya ya dawo. Sa'an sun yi mamaki sosai ganin yadda Rayyan din ya rame sosai. Ranar da ya iso ya ba Raihan cek ɗin kuɗi 500,000 a matsayin gudunmawarsa. A cikin kwanakin aka soma shagulgula, duk kawayen amarya na school sun zo. Su Husna su ne 'yan gaba-gaba don su ne manyan kawaye. Ranar farko an yi get together inda abokanan ango da kawayen amarya aka sha English West aka bararraje. Rana ta biyu aka yi Arabian night wanda yayi matuƙar tsaruwa. Su Ayush Gidado ba a bar su a baya ba, da Antinusi, Ummun Farhim, Fatimamman Abba, Zara Ashemi da dai sauransu duk sun hallara. An sha wanka, an cashe kamar ba gobe. A rana ta uku aka yi kamu. Nan na ga 'yan matan Ummi Abdul Nobel. Rana ta huɗu aka yi bridal shower. Rana ta biyar, wacce ta kasance Juma'a, ana gobe ɗaurin aure, aka yi walima. Nan fa Malama Rabi'atu Baba Zaria ta gabatar da wa'azi mai shiga jiki na ma'aurata. Sahab Sansi har kuka aka yi ta ita da amarya, nan ma an ci an sha. Aisha Zaki da su Rabi'atu Ashar da dambe kan takeaway. Duk wannan bukukuwa da ake ba wanda Rayyan ya halarta. Hakan bai ma amarya da ango daɗi ba. Shi ko yana can ɗakin sa, duniyar ta masa zafi sosai. Nawaf na tare da shi yana kwantar masa da zuciya. Daren ranar Rayyan ya raya shi ne akan sallayarsa wanda ya zame masa a matsayin baccin kullum. Ya daɗe yana kai kukansa ga ubangijinsa, yana roƙon Allah ya cire masa san Maryam ya kuma zaba mai mafi alkhairi. Washe gari tun safe gidan ya cika dankam da jama'a. Karfe 11 za a daura auren, amma har ƙarfe 10 da minti 39 Rayyan bai shirya ba. Yana ɗakin sa kwance. Karfe 10 da minti 45 Nawaf ya shigo ciki da kakkiyar brown shadda wacce ta sha aiki. Lallashin Rayyan din ya soma. Da ƙyar ya tashi ya shiga toilet ya watso ruwa. Yana fitowa Rayyan ya shigo ɗakin sanye da farin babbar riga mai kyau da tsada, sai baza kamshi yake. "Bro, ina waje ban ga ka fito ba, shine na biyo ka dan ina so ka kasance a dama na a yayin da ake ɗaurin auren." Limshe ido Rayyan yayi ya buɗe. "Ni ban san kayan da zan saba ma," cewar Rayyan. Wardrobe ɗin ɗakin Rayyan ya buɗe, ya ciro babbar riga sak irin na jikinsa ya mika mai. "Yayi dai bro, you know ban iya sa irin wannan kayan ba," cewa Rayyan. "Please bro, kamun wannan please." Nawaf da Rayyan suka fito daga ɗakin dan bashi wuri. Suna nan zaune a falo ya fito sanye da yar cikin kaya, ya riƙe babbar rigan a hannu. Kafarsa sanye da sabuwar cover, sai sheki yake, kansa ba hula, sai sheki yake. Masoya, kar ku so ku ga yadda Rayyan yayi kyau cikin wannan kayan, har ya fi angon kyau. Rayyan ya miƙe ya rungume shi yana murmushi. "Bro, kaga yanda kai kyau?" Kirkirarren murmushi Rayyan yayi. Nawaf ya miƙe yana dariya. "Sai ku tsaya mu yi selfie ko?" Rayyan ya ciro wayar sakirar iPhone 7 miƙa ma Nawaf ya ɗauke su, sannan suka fito. Ƙofar gidan tamkam yake da jama'a 'yan ɗaurin aure, duk inda suka keta kallon su ake cike da sha'awa. Can gefen da waliyan suke ciki suka tsaya, ko minti 5 ba su yi ba suka yi shela.
An ɗaura auren Raihan Mansur da amarya Maryam Sani bisa sadaki ₦50,000 lakadan. Raihan na jin haka ya rungume Rayyan cike da farin ciki. Rintsa ido Rayyan yayi, lokaci guda ya soma aman jini ta hanci ta baki. Ihu Rayyan ya saka a wajen, mutane suka yo kansu. Abi na karasowa wajen, kallo ɗaya ya ma Rayyan wanda ke jikin Raihan kawai ya fashe da kuka. Babba hankali tashi ya karaso wajen, wasu daga cikin mutanen yasa suka taya shi ɗaukan sa, aka sa shi a mota aka yi asibiti da shi. Ciki ko har sun samu labarin abin da ke faruwa a wajen. Jin da Ammi ta yi yana ta aman jini yasa ta faɗi sumammiya. Abi, Babba, Nawaf, Raihan da wasu daga cikin 'yan ɗaurin auren suka bi su asibitin. Suna zuwa aka karɓe shi. Abi har lokacin hawaye yake, Babba na lallashin sa. Shi kadai ya san yadda yake ji. Raihan ko kasa kukan yayi. Sai idanuwan shi da suka yi ja, sai Safa da Marwa yake da babbar riga duk ya ɓaci da jini. Likitoci biyu ne a kansa suna ƙoƙarin ceto ransa. Sun fi awa 2 a emergency amma ba wani labari, sai dai su fito su wuce da sauri, sake dawowa su shiga ɗakin. Abi da Baffa na tsaye bakin ƙofar, kowa da addu'a a bakin shi. Haka sauran mutanen da suka riko su. A gida kuwa Ammi ta dan daɗe bata farfado ba, su Maryam da Kanan na kanta sai kuka suke, gani suke kamar ita ma mutuwan ta yi. Saudat na daga gefe tana kuka, hannunta a kai kamar wacce uwarta ta mutu. Sosai mutane suka tausaya ma halin da suke ciki. Cikin awa ɗaya gidan biki ya koma kamar gidan mutuwa. Ji kake tsit, ba hayaniya, duk an zauna jigum-jigum. Amina farfadowa ta miƙe da sauri, idanuwanta cike da hawaye. Rayyan, Rayyan ɗina ina yake? Iya ta ƙaraso wajen tana sharbar hawaye. Hanne, addu'a zaki masa ba kuka ba. Allah ya tashi kafaɗarsa. Miƙe wanda Ami ta yi ya sa mutane miƙewa, dan gani suka yi kamar ta shiga ruɗani. Dan Allah ku sake ni naje na ga Rayyan ɗina. Iya ta ƙara fashewa da kuka, ita da su Kanan har da wasu daga cikin mutanen wajen. Ku sake ta, cewar Iya. Ba musu aka sake ta, ta haura sama ta ɗauko makullin mota ta fito. Su Maryam da Iya suka bi ta zuwa asibitin. Ko da suka isa emergency suka nufa, a nan suka samu mutane da yawa a tsaitsaye a bakin ƙofar. Bin jikin Raihan Ammi ta yi, ta ƙara fashewa da kuka, tana yi suka nan na yi, ba mai lallashin wani. Awa guda likitoci suka ɗauka sannan ɗaya daga cikinsu ya fito jiki a sanye. Abba ya tare shi da sauri. Ka faɗa min halin da ɗana yake ciki, doctor. Ami ta ƙaraso wajen cikin dauriya ta langwabar da kai tana kallon likitan. Rayyan ya rasu ko? Girgiza kai likitan yayi alamar a'a. Ya furzar da iska ya ce, Alhaji, ka same ni a office. Kusan a tare suka shiga office ɗin da likitan. Abi da Baffa sai Raihan dan sun hana Ammi ta biyo su. Likitan ya gyara zama cike da alheri ya ce, Dr. Rayyan na cikin mawuyacin hali a yanzu. Duk iya bincike da za mu yi mun yi, haka duk abin da za mu gwada mun gwada, amma baya numfashi. Nan da nan Raihan ya rode, ya kwallara iyo tare da fashewa da kuka. No doctor, brother na bai mutu ba, ba zai mutu yanzu ba. Ya karasa maganar da matsananciyar kuka. Abiko kaman gunki ya zama, yana kallon likitan, ya ma rasa bakin magana. Babba ne yayi ƙarfin halin cewa, Lukuta, me kake nufi? Ban fahimce ka ba. Baya numfashi, sannan zuciyarsa ba ta bugawa, amma temperature din shi is high. Hakan na nuna yana da rai kenan, bai mutu ba. No, Rayyan ya rasu. Ku ba mu shi kawai a mai sutura, cewar Abi yana hawaye. Alhaji, Dr. Rayyan bai mutu ba. Idan har aka samu ɗaya daga cikin vital sign ɗin mutum na aiki, hakan na tabbatar da yana da rai. Abinda doctor ke buƙata kawai shine addu'a. Mun gode, cewar Babba. Ya kama hannun Abi ya ce, Mansur, kai haƙuri, mu ci gaba da addu'a, Allah ya tashi kafaɗar shi. Duk wannan kukan ba shi ba ne ba. Kai Abi ya gyada ya miƙe suka bar office ɗin har da Raihan wanda har lokacin kuka yake. Amina ganin su ta karaso ta ce, ya mutu ko? Lallashin ta Babba ya soma tare da faɗa mata duk yanda suka yi da likitan. Ai kamar an ƙara zuga ta ne, nan ta ƙara fashewa da kuka. Wai wai ita su iya ba ma kamar Saudat. Haka suka zauna a asibitin jungum jungum kamar marayu. Immediately Abi ya biya suka zauna ciki, don har lokacin ba a bar su sun ga Rayyan din ba. Wani likita aka ma waya daga ABU Teaching Hospital ya zo, shi ma duk suka taru a kansa. Mutanen da ke gida duk sun watse, matar Baffa kawai aka bari, sai ƴan uwan Abi da suka zo daga Gombe. Da kyar Abi ya lallashe su Ammi suka koma gida su kwana. Washe gari ko da sassafe suka zo asibitin. A cikin kwana ɗaya duk sun rame, ba ma kamar Ammi dan tafi kowa damuwa.
Ango Raihan sai fama da babbar riga yake, yaki cire ta. Ba irin maganar da Abi bai mai ba, amma yaki cirewa. Saudat ta shiga damuwa sosai, tunani ta so ta faɗa abin da suke boyewa. Saudat ta shiga damuwa sosai, tunani take ta so ta faɗa abin da suke boyewa, amma Nawaf ya hana ta. Da maraice suna zaune a immediately da likita yayi looking. Maryam ta fi kusa da kofan, ita ta miƙe ta buɗe ya shigo. Sannan ku ya ce, duka suka amsa, sannan ya ce, mun samu ci gaba, har zuciyarsa ta fara bugawa, sai dai bayan da ake so ba, amma alhamdulillah tunda tana bugawa. Farin ciki sosai su Ammi suke, ba ma kamar Raihan, dan yana cikin damuwa ƙwarai, tauriya kawai yake. Tun suna kanana yake da kawazucin yayan nasa, suna son junansu fiye da tunanin mai saurare. Godiya suka ma likitan, sannan ya musu izinin shiga su gansa. Nan fa aka so rige-rigen shiga ɗakin kamar ƙananan yara, kowa sai da jikinsa yayi sanyi. Kanan Rayyan yana kwance kan gadon marasa lafiya. An sanya masa wasu karafuna a ƙirji da kai. Hancinsa sanye da oxygen, duk ya rame, sai fari da ya ƙara. Bakinsa yayi fari kamar amsa masa. Ami ta ƙarasa ta zauna kan kujeran da ke kusa da gadon tare da riƙe hannunsa tana hawaye. Ina son ka ɗana, Allah ya tashi kafaɗarka. Kar ka tafi ka bar ni dan zan shiga wani hali. Kai ne farin ciki na Rayyan, ka tashi ka yi min magana kaji. Ta ƙarasa maganar da kuka sosai. Rayyan ya ƙara so ya miƙar da ita tsaye, ya rungume ta yana hawaye. Ammi, ki daina kuka, insha Allah bro will be fine. Mu ci gaba da masa addu'a. Ammi ta dago kai tana kallon Rayhan. Me yasa Rayyan zai ɓoye min damuwarsa? Me yasa ya kasa faɗa min matsalarsa a matsayina na mahaifiyarsa? Why? Hannu Saudat ta sa ta taushe bakinta tana kuka. Ta sauri ta fito daga ɗakin, ta jingina da ƙofa tana kuka sosai. Zance na zuci ta soma. Dole na faɗa wasu Ammi halin da yaron yake ciki don su san matsalarsa. Idan har bata faɗa ba Rayyan ya rasa ransa, su ma suna da alhaki. Shiru ta yi na ɗan mintuna, sannan ta goge hawayenta ta koma ɗakin inda Abi ke tsaye, ta je ta rungume, ta je ta tsugunna. Hakan da ta yi ya ja hankalin mutanen da ke ɗakin. Abi ya ce, "Lafiya Saudat, me ya faru?" Idanu cike da kwalla ta ce, "Abi, akwai abin da nake so na faɗa muku wanda ba ku sani ba." Abi da Baffa suka kalli juna. Baffa ya ce, "To shikenan, mu je can ɗakin sai mu yi maganar ko?" Miƙewa ta yi, Abi da Baffa suka mara mata baya. Kanin haka yasa ta tsaya kanta a kasa ta ce, "Abi, ina so kowa ya kasance a wajen." Jin haka yasa duka suka fito suka dawo ɗakin. Tsakiyar Saudat ta zauna, idanuwanta na zubar da hawaye. "Ke muke saurare," cewar Baffa yana kallanta. Kasa magana ta yi har lokacin kanta a kasa. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan aka tura ƙofar ɗakin da sallama. Nawab ne ya shigo. Ya gaggaishe su, sannan ya miƙe ya ce, "Naga kuna magana, barin ba ku wuri." Saurin dakatar da shi Saudat ta yi tare da dagowa. "Ya Nawaf, ka zauna har da kai a maganar." A sanye ya zauna yana kallanta da alamar tambaya. "Ya Nawaf, ba zan iya ci gaba da riƙe alkawari da nama ya Rayyan ba. Ba zan iya ci gaba da ganin halin da yake ciki ba." "Haba Saudat, alkawari kika ɗauka, bai kamata ba." Abi ya katse ta da cewa, "Kun fa saka mu a cikin duhu, ku sanar da mu me ke faruwa." Nan fa Saudat da Nawaf suka shiga kallon kallo. Can dai ta yi ta maza ta dago tana kallon Maryam, wacce ita ma idan take kallo ta ce, "Ba komai ke damun ya Rayyan ba illa san Maryam." A tare Rayhan da Maryam suka miƙe suna kallon Saudat, wacce ita ma su take kallo. Da mamaki Ammi ta ce, "Kin san me kike faɗa kuwa?" Nawaf ya dukar da kai kasa ya ce, "Ƙwarai, abin da Saudat ta faɗa gaskiya ne. Ba komai ke damun Rayyan ba sai san Maryam. Ya faɗa mana tun san da ya so maganan ta ya fara santa." Nan Saudat ta kwashe duk yanda suka yi rannan ta sanar da su Abi. Shi ma Nawaf abin da ya sani duk ya sanar da su. "No, no, haba ya Nawaf, kun san me kuke faɗa kuwa?" Cewar Maryam tana girgiza kai, hawaye na fitowa a idanunta. Hawaye ne suka gangaro ma Raihan, ya sulale ya zauna tare da fashewa da kuka. Nan fa kuka ya dawo sabo. Ammi kuka, Raihan kuka, ga uwar gayya Maryam. Dama abin da ke damun Rayyan kenan, ya kasa faɗa mana a matsayin mu na iyayensa har sai da lokaci ya kure. Miƙewa Raihan yayi ya fita daga cikin ɗakin da sauri. Kanin haka yasa Nawaf ya riƙe ya miƙe ya bi bayansa. Ɗakin da Rayyan yake a kwance shiga ya zauna akan gadon yana kuka yana kallon sa. "Why, why Rayyan, me yasa zaka ɓoye min damuwarka? Ka tashi please bro, bana son na rasa ka. In dai Maryam ce, na bar ma bro. In dai har hakan zai sa ka miƙe ka ci gaba da rayuwa, zan yi farin ciki." Ya ƙara rushewa da kuka.
Wallahi na bar ma bro. Nawaf ya ƙara so ya kama shi yana lallashin sa. Rayhan, addu'a Rayyan yake buƙata yanzu, ba waɗannan maganganu ba. Maganan Maryam a barta, tunda yanzu tana matsayin matarka. Dago jajayen idanuwansa yayi ya zuba su akan Nawaf. Akan rayuwar Rayyan da lafiyarsa zan iya yin komai, Nawaf, matuƙar zai ci gaba da rayuwa cikin farin ciki da jin daɗi. Ina son ɗan uwana fiye da yadda kake tunani. Yayi min abubuwa da dama a rayuwa, yanzu kuma ni na kasa saka masa. Shiru ne ya ratsa ɗakin, kowa da abin da yake sakawa a ran shi.
Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗa kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Ni Na Fi Cancanta, kashi na 9. No, no, Nawaf, dan Allah kar ku faɗa. Domin faɗan wannan magana ka iya kawo dakushe farin cikin gidanmu. Please Nawaf, Saudat, kar ku faɗa. Ku ajiye min sirri na kawai, ni dai ku taya ni da addu'a. Allah ya cire min san Maryam a raina. Saudat ta share hawayen fuskar ta sosai, Rayyan ya bata tausayi. Shikenan ya Rayyan, insha Allah ba zan faɗa ma kowa ba. Godiya Rayyan yayi. Saudat ta yi musu sallama ta tafi, dan direba na jiranta. Tana zuwa gida ta sanar da su Ammi ya farka. Ai ba su tsaya komai ba, suka ɗunguma zuwa asibitin. Nan suka samu Nawaf na bashi abinci a baki suna hira. Ami ta fi kowa jin daɗin ganin sa haka. Haka suka ci gaba da tattalin sa har na sati ɗaya, sannan aka sallame shi. Ranar da suka dawo gida, Ammi da Abi suka kira shi ɗakin Abi. Bayan ya gaida su, Ammi ta soma cewa, "Rayyan, ashe har akwai abin da zai dame ka ka kasa faɗa mana? Why Rayyan? Mu fa iyayenka ne." Dago ido yayi yana kallon Ammi da alamar tambaya. "Ban gane ba, Ammi." Abi ya nisa ya ce, "Na san ka san abin da ke damunka, ba sai na ƙara maimaita ma ba. Tambayan da zan maka shine, menene kake so Rayyan, wanda ba za ka iya faɗa mana ba har sai ka kai ga sa abin a ranka?" Kansa aka sai ya girgiza tare da cewa, "Abi, ba abin da ke damuna, ciwo ne kawai daga Allah." "No Rayyan," cewar Ammi. Kuka ta soma mara sauti tana cewa, "Rayyan, bana so na rasa ka, dan Allah ka faɗa mana damuwarka, in dai bai fi ƙarfin mu ba za mu maka, please Rayyan." Ta ƙarasa maganar cikin kuka mai taɓa zuciya. Hawaye Rayyan ya soma, ya rarrafo ya tsugunna a gabanta. Murya na rawa ya ce, "Ammi, ki daina zubar min da hawaye dan Allah, hawayenki masifa ce, please Ammi." Rungumo shi jikinta ta yi, suna kuka dukansu mai sauti. Ammi ta share hawayenta tana shafa bayan shi. "Daina kuka son, ni ma bana son kukanka, ka daina kaji. You are my first born, my first son. Ina son ka, bana so na rasa ka. Rayyan, tell me." Abi na gefe sai bin su da ido yake, ya ma rasa bakin magana. Rayyan ya dago idanuwansa da suka rine ya ce, "Ammi, ba abin da ke damuna, believe me, kawai ki taya ni da addu'a." Ganin ya kafe yasa suka share maganan gabaki ɗaya, sai wata sabuwar kulawa da duk 'yan gidan suke bashi, ba ma kamar Ammi da Raihan.